Tara kashi na 30. Bismillahir Rahmanir Rahim. To kusan raba dare suka yi ranar suna waya da Akil. Duk rabi da kwata hirar tashi ce, ita ne daga sai a'a. Sai kuma wani abu idan ya ƙure ta, ta ba da amsa. Da ƙyale ƙyale ta kwanta bayan ta mararece masa, dan ba ƙaramin bacci take ji ba. Gobe take son koma dan ta ji sauƙi sosai. Gashi Ummi ta kira ta jiya akan ta ji ta shiru. Gidan babu daɗi. Da ta ce mishi za ta koma ma sai ta yi zamanta idan ya da sa tafi tare. Amma kiran Ummin yasa daga kai gwara ta koma din. Da safe ta tashi da ɗan ciwon kai da kasala, tunanin labarin da Ummi ta ba su akan rayuwar da ta da kuma labarin da Umma ta bata na baba da ƙanwarsa da aka sace ta. Shi take haɗawa waje ɗaya tana tattaunawa da zuciyarta. Can ƙasar zuciyarta tana jin kamar akwai babbar alaƙa tsakanin labaran biyu. Sai dai ta rasa da wa za ta tattauna. Anti Maryam ce abokiyar hirarta, gashi kuma sun yi tafiya. Sun je garin su mijinta biki. Dole ta yanke shawarar sanarwa Umma bayan ta yi wanka ta saka riga da skirt na material ta ɗaura ɗan kwalin. Sai ta fito tsakar gida wajen Umma. Tana tsaye gaban kejin kajin da Habubu yake ya sake zuba tana dudduba ko ba su da ruwa. Sai da tabbatar komai daidai sannan ta zauna tana kallon ta. Yaushe zaki tafi? Zan jira broda ɗinsa. Ummi ta ce zai zo ya ɗauke ni bayan magriba. Oke, kin ci abincin? Wallahi Umma abincin ne ya ƙi shiga. Awara nake so. Daurewa ake ai. Sai fa kin kula da cikin ki, ki gode wa Allah ma baki lalayi mai wahala. Kunya ce ta kama ta. Kin ga ɗazun kuwa ƙanwanan taki ta zango ta kira ni. Kina wanka na ɗaga. Wai an saka muku lecture ranar Asabar. Kash, ni wallahi duk karatun nan ya ishe ni. Ga project da za mu fara. Allah dai ya taimaka. Aski da mai dai zo gaban goshi ya fi zafi. Haka ne. Umma magana zami. Ta me fa? Wani abu nake ta tunani. Na me fa? Gyara zama ta sanarwa umman komai. Shiru umman ta ita ba tana wannan maganar. Kamar akwai alamar tambaya a cikinta. Duk da ba su da tabbas amma za su iyakar ƙoƙarin su. Su ga sun taimaka. Duk da tunda a halin da ake ciki ma baba ya gama shirinsa na komai, ƙara kawai zai shiga. Wannan kenan. Tuna da sallah sai ka kiran Akel lokacin ya fito kenan yana zagaye masarauta. Da Bongel suka haɗu yau ma kamar kullum ta kalle shi. Gani yana waya yasa ta fasa wucewa sai wajensa. Ci gaba da tafiya Salim na gefensa, ita kuma ta ci gaba da tunkarar su. Oga, kai fa take kallo, Salim ya ce na kunshe dariyarsa. Sai gaban Maryam ya faɗi jin abin da Salim ya ce. Banza Akil ya masa ya ci gaba da wayarsa har ta ƙaraso. Sannan ku ta ce. Baby, zan kira ki bar na ƙarasa masauki. Kafin ta yi magana ya kashe wayar, wani tuƙin baƙin ciki ne da kishi suka taso mata. Raɗau ta ji maganar mace, kuma ga abin da Salim ya ce. Ai gaba ɗaya sai ta ji komai ya yi mata zafi, duk sai ta kasa ci gaba da aiwatar da abin da take har Arabe suka tafi ba ta da wata walwala. Wannan kenan. To satin su ɗaya sannan suka ɗauko hanya. Wannan karam su biyu suka taho babu malam wanda ya ce ya zo gida. Aikawa kawai yau da iyalinsa da sauran jikokinsa su zo su ga danginsu. Akil yana cikin tsananin farin ciki har Allah Allah yake isa gida, babu wanda ya faɗa zuwansa. Mai gadi na zaune yana jin yan rediyon sa sai ji ana buga gate ɗin. Tashi ya leƙa da sauri zare saka ta ganin ashe oga ne da kansa. Da sauri ya karɓi kayan hannunsa suka wuce ciki. Lokacin Maryam na zaune a falo tare da su Ummi da Arab suna ta hira. Magana ce a bakin Maryam ɗin amma ta kasa furta ta, sai sakawa da warwarewa take ta har ta ina za ta fara. Ita kaɗai take ta hasashenta har zuwa lokacin da ya turo ƙofar, bakinsa ɗauke da sallama. Ita ce a saitin kujerar da ke kallon ƙofa, saboda haka yana shigowa da ita ya ci karo. Idonsa a kanta ya zuba mata su. Ummi da ta saki baki tana mamakin ganinsa dan ba ta yi zaton masa ba, murmushi ne kawai ya ƙwace a fuskarsa. Ya ƙarasa gaban Ummi yana sauke dukkanin jikinsa a ƙasa a kanta. Ummi, ikon Allah, tafiya ba shiri dawowa ma ba sanarwa. Wallahi Ummi, sanda hanya to. Kallon Arabe ya ga ya ɗauke kai na danna waya, ya san haushi ya ji da bai sanar da shi ya sauka ba. Sai mai da kallonsa wajen Maryam da ta sauke kanta ƙasa tana wasa da gefen mayafinta. Wasu ba su iya sanar da zuwa ba ne ba ko Ummi? Sarai ta gane da ita yake, dariya kawai Ummi ta tashi tana cewa, kaga ban san maka ba, bar na shiga ciki. Tashi ce ta shige ciki a natse tana ɗan taka ƙafar. Binta suka da kallo cike da tausayawa, tana shigewa a kale saurin dawowa gefenta. Kallon ta ya ɓata fuska. Baki ganni ba ne ba wai madam? Sanda zuwa ta faɗa ƙasa ƙasa ka Arabi ya ce. Tashi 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 mu je ciki kawai, akwai 'yan sa ido ana, mu je sama. Sai a lokacin Arabi ya kalle shi, dariya kawai ya ce, idan ka da normal ma yi magana. Da sauri Akil ya ce, yanzu hauka kaga ina yi kenan? Kusan haka din ne, ya ce yana dariya gami da miƙewa ya waje ga baki ɗaya. Sai mai da kallonsa wajen Maryam da ke dariya ƙasa ƙasa. Hannunta ya kama ya murɗa da sauri ta daina dariya.
Tashi mu je. Yace yana riƙe ta har sun yi hanyar sama sai ya tsaya. Samo mana abinci a kicin ɗin Ummi, idan mun hau kenan sai da safe. Zame hannu ta juya kicin ɗin. Hancin ta sa hannu ta rufe hankici ta sa ta rufe hancinta. Sannan ta shiga. Kamshin da kicin yake ne ba ta so. Abincin ta haɗu akan tray da duk abin da za ta buƙata ta wuce sama. Tana ajiye kayan ya saurin rungume ta a jikinsa yana saka hancinsa a saman wuyanta. Ya na ga kin rame, rashin lafiya da kika yi ne haka? Ɗaga mishi kai ta ƙashin wuyanta ya taɓa. Gobe dole mu koma asibiti, ba zai yiwu ba, ba zan yarda ba ƙashi yana cizo, ya ce ba zan yarda ƙashi yana cizo na ba. Ƙashi kuma ina ƙashin? Ta faɗa tana haɗe fuskanta. Gefen ƙugunta ya taɓa. Gashi nan ƙashin wajen ya fito ba mit. Kin ga ai sai ki dinga buga min shi cikin dare ko? Kai ko? Ta faɗa tana dariya. Dariyar shi ma ko na yi ƙarya ne? Mhm. Bari na watsa ruwa na zo, ko za ki taimaka min ne? Ta faɗa yana kanne mata ido ɗaya, girgiza kai kawai ta. A fito lafiya. Zama dai tana ɗora hannunta saman cikinta, mamakin abin da ya mai da shi so hafi haka take. Murmushi ta ci gaba da jiran shi har ya fito. To da dare suna kwance ta rasa ina za ta fara faɗa masa. Kunya da nauyi take ji. Gashi gogon naka sai bidirinsa yake yi. Bai san dawar garin ba. Haƙura ta kawai har zuwa gobe, idan ta je yadda baban suka yi da Umma sai ta sanar da shi kuma. Tana fata dai da hasashen hakan ya zama gaskiya. Da safe ko kusan makara suka yi, a gurguje ta shirya ta yi kicin saboda yadda kicin ɗin yake, saboda yadda cikinta yake kiran ciroma. Allah ya taimake ta, babu abin da bata ci, sannan babu amai, sai yar kasala kawai da kuma tsanar kicin ɗin. Wari ne yake mata sosai, shi yasa idan za ta shiga sai ta toshe hancinta da duk. Tea ta haɗo ta zo ta sha tare da kek ta koma ɗakin. Baccin safen nan kamar farilla ya zame mata. Lokacin Akil ya fita ma, hakan yasa ta yi kwanciyar ta. Bayan ta ƙaro ƙarfin esin ɗakin. A harabar gidan suka haɗu da Arab. Hannu ya bashi kafin ya ce, "Baka yi min murna ba." Ɗan kallonsa Akil ka samo matar aure ne halam? Dariya Arab ya. Wani matar aure? Ana maka maganar na kusa zama dad. Kai kuma matsala ta kenan da kai. Yaushe kai auren har ka zama dad? Wallahi da gaske nake, yaron ka ai nawa ne. Idan Maryam ta haihu ai ni ta haifa ma. Dariya yayi. Au au, to sai ka jira ta samu cikin ko? Sarkin azarbaɓi. Au, wai baka sani ba? Wallahi jiya ya Nabila ke faɗa ashe na kusa zama dad. A nan na ji wallahi, ai ashe wai madan ke da juna biyu. Wani gingirin Akil ji magana, da sauri ya kalle shi. Are you serious? Allah ko na zata ka sani. Da sauri Akil ya juya. Mu haɗu anjima a falo kawai, babban al'amari ne. For now bar na ganta. Thanks bro. Thanks bro for this beautiful news. Dariya Arabi, sai ka fito, ina jiran gift ɗina. Baka da matsala, ya ce yana shigewa da sauri. Tana kwance tana ji an ɗaga tana kwance ta ji ta kawai an ɗaga ta sama. A firgice ta buɗe ido saboda baccin ya fara hawa kanta. Zagaye ya fara yi ta tsakiyar ɗakin kafin ya ajiye ta yana dariya. Shine baki faɗa min ba, kika bani wahala, kika bar nake wahalar da kaina jiya, nake wahalar da ke jiya. Me fa? Ban sani ba. Zauna, ya ce na nuna mata kan kafaɗarsa. Zama ta yi zagayo da hannunsa ta bayanta, rigar ta ya ɗaga ya shafa cikin nata sannan ya mata fik kiss a gefen kunnenta. I so much love children. Maryam, Allah na gode maka. Ta cewa zai he so much love her, har ta ɗan rufe idonta sai ta ji ya ce children. Shiru ta kai masa ya gama lalube lalibansa ya maida ta saman gadon yana gyara mata kwanciya. Kin daina komai daga yanzu, ki ta huta abinki, kin ji my lady? Haushi take ji shi yasa ta yi masa kus ya gama maganganun sa ma ya fita. Tashi ta ɗauke waya ta kira Umma, tana ɗagawa ta ce, ya jikin naki? Da sauƙi, ina wuni, ya sa Habubu? Lafiya lau, ina ganin ki sanarwa mai gidan naki abin da yake faruwa. Idan ya so sai ki ga yadda zai ɗau al'amarin ko kafin nan sai ana san me ya kamata mu. Shikenan zan kirawo. Wannan kenan. Ɗakin Ummi suka shiga tare, ɗaki ne haɗe da falo bayan main falo a inda kowa ke zama. Suna zaune da Alhaji yana shan kunu a madaidaicin kofi. Gefen Alhaji Arab ya zauna, shi kuma Akil ya zauna a ɓangaren Ummi. Kallon su Ummi ta ɓata rai. Ban ga yata ba, ina kuka barta? Yanzu za ta zo Ummi. Yauwa, ga Nabila shiru, ko wani ya sake kiranta? Ba ma sai an kira ba. Ummi ga ni ma. Duk sai suka kalli ƙofar da sauri Akil ya buɗe wa Amna hannunsa da gudu ta wajensa tana dariya. Gaisa suka cikin farin ciki da son juna sannan Maryam ta shigo ita ma. Kanta a ƙasa yake kamar koyaushe, hakan ba ƙaramin ƙara mata daraja da kima yake a wajen iyalan gidan ba. A rayuwa kunya abu ce mai matuƙar amfani. Kar ka zama ka fi tsare kafa, duk tsiya akwai nauyi tsakaninka da surukanka, ka mutunta su ka girmama su.
Malam Akim, dukan mu nan kai muke jira da sauraro. Dalilin tara mu a nan da kai. Me ya faru? A cewa Alhaji yana ajiye kofin kunun da ya sha. Magani Ummi ta mika masa ya ƙarasa sannan ya gyara zamansa. Ummi, Alhaji, akwai wata rana da ina duba wasu takardu na zo kan akwatin Ummi. Hoton da na gani da bayanin da ke cikin takardar da ke nuna tarihin Ummi da asalinta. Duk da rubutu ne aka yi shi da wani yare daban, sai na ɗauki takardar na ta bincike a kanta. A ƙarshe dai sai da na nasarar gano fassarar yaren. Tun daga lokacin na ɗauki aniyar gano wa Ummi danginta. Na sha wahala matuƙa, an cuce ni sosai akan haka. Na sha yawo gari gari kafin Allah ya haɗa ni da malam. Ladanin wani masallaci ne da ke nan ƙasa da unguwar Gano. Ban sani ba, ashe sunana ne babba alama da za ta bayyana dangin Ummi. Rashin lafiyar Ummi ita dakatar da ni, ta tsayar da ni da aikata komai. To cikin iko Allah sai gashi yanzu Allah ya taimake ni ya cika mun burina. A sanda ban zata ba. A yau na tabbata ko na mutu ba zan tafi da baƙin cikin rashin cikar burina ba. A yau ina mai farin cikin sanar muku da cewa na gano dangin Ummi. Asali tushe mai ƙarfi, ingantaccen ahali wanda kowane mutum zai alfahari da kasancewarsa a cikinsa. A tare suka yi kabbara, hawaye tsantsar farin ciki ne shiga jerin gwano a fuskar Ummi, Nabila da Maryam, Arab da kuma Alhaji. Kowa rasa ta ce waye, sam Arab ya miƙe ya rungume Akel. Ban taɓa ganin mutum kamar ka ba. You are the best brother. Satar kallon sa Maryam take, ya shiga ba su labarin komai da ya faru a Mali. Gaba da Ummi ta kama shiga tsananin mamakin din nata. Albarka kawai take sa mishi, ta kasa magana sai share hawaye take. Takardar ya fiddo musu a ƙasanta an fassara komai. Karɓa kowa ya kalla, kurawa sunayen da ke jira ido Maryam ta. Abubakar Hamza ne ya tsaya mata a rai. Sunan baba ne baro-baro. Ajiyar zuciya ta ci gaba da yi tana karanta har ta zo wajen sunan wadda ta sa aka ɗauke ta. Numfashinta ne ya ɗauke cak ganin sunan Hajiya Mama baro-baro Azima Audu. Sai ta ci gaba da nanata sunan cikin tsantsar mamaki. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.